Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. To a wannan lokacin ne na ji lafiyar jikina ta dawo. Har na samu damar kusantar matata a bar so da ne. A sanadin hakan ne aka samu rabo. Ba jimawa alamun ciki suka bayyana a jikin Nene. Cikin ikon Allah har cikin ya kai mizanin haihuwa, sai dai tun kafin ta haifi abin da ke cikin cikinta, familinmu suka dinga bata kyaututtuka na ban mamaki. A daren da aka haifi Araifa na samu ribar tsabaragen kuɗi kimanin naira miliyan 300. A ranar na yi farin cikin da ban taɓa yi ba. Hakan ya sa na dinga raba wa mutane kyaututtuka na ban mamaki, kuma na sanya wa yarinyar suna Araifa. Ba don komai ba, sai dai ina ji a jikina cewar Araifa ya ce ta musamman a gare ni. Duk wani tanadi babu wanda ban yi shi ba na bajinta ranar sunanta. Sai dai ba jimawa labarin mutuwar Nene ya riske ni. A ranar na yi kukan rashinta kamar ba zan dina ba. Ganin mahaifiyarku ta mutu ta bar Araifa a zanin goyo ne yasa na ɗauki duk wani son duniya na ɗora mata saboda tausayinta da nake ji na rashin uwa da ta yi. Ganin haka yasa Fauza ita ma ta fara nuna mata so na ƙarya fiye da wanda take yi wa 'ya'yan cikinta. A haka muka ci gaba da rainan Fauza, muka ci gaba da rayuwa da Fauza, tana nuna muku so da ƙauna kamar gaske har Allah ya kai Araifa munzalin aure. Bayan an ɗaura wa Araifa aure ne, na yi mata wata babbar kyauta daga cikin dukiyata. Wannan dalilin yasa na fara ganin sauyi daga ɗabi'un Fauza, a haka na dinga haƙuri da ita har Allah ya sa muka shafe tsawon watanni a haka. A lokacin matar Manu na da ƙaramin ciki. Abin da ban sani ba, ashe Fauza tana nan tana shirya min gadar zaren da za ta mallake dukiyata ne ita da mahaifinta Musa Bafataki. Ta hanyar shiga ƙungiyar asiri ba tare da na sani ba. Wata ranar Juma'a an sako daga masallaci kai tsaye ɓangaren Fauza na nufa, sai dai tun kafin na kai ga shiga ɗakin nake jin kamar ana yin wani yare mara daɗin ji. Cikin nutsuwa na tura ƙofar ɗakin. Nan da nan numfashi na ya tsaya can saboda ganin Fauza a kwance saman wani jan ƙyalle an kewaye ta da wasu yalayen kendira da jajaye. Wani ƙaton arne yana aikata zina da ita a cikin ɗakin aurenta. Tun daga wannan lokacin ban ƙara sanin inda nake ba, bayan na farka ne na kama ta ne mata dukan tsiya akan sai ta gaya min wannan mutumin waye shi. Da farko kin ba da min ta yi, sai da ta ji ina ƙoƙarin kashe ta da duka ne, sannan take gaya min cewar ai shi ne bokan da ya taimaka mata ta kashe matata ne tare da ɗiyar da na fi so daga cikin ‘ya'yana wato Araifa. Ban ƙyale ta ba, na ci gaba da bugunta tamkar zan kashe ta ta bar duniya. Shi ne take gaya min cewar ita da mahaifinta su ne silar kashe ga baki ɗaya yayye na mata saboda suna so su mallake dukiyata ina ya mutu ya bar mani ta hanyar aurena. In ya so ni ma daga baya sai ta kashe ni ta gaje komai. Shi yasa ta fara bin matan ta fara kashe su sannan ta dawo kaina, saboda ta san ni kaɗai ne zan iya gadar su, ko mazajen su ba za su gaji wani abu daga cikin dukiyar da matansu suka mutu suka bar musu ba. A wannan ranar haka na kwana ban iya rintsawa ba saboda tashin hankalin da nake ciki. Washe gari tun da asuba na sa mukulli na kulle ta a ɗaki tare da ta sani ba, na kwashe ‘ya'yana da ke hannunta da nufin in sauya musu gurin zama. Haka kawai sai na ji zuciyata tana tantama akan yara. Domin ga baki ɗayansu ba sa kama da ‘ya'yana, kuma mu a ƙa'idar familin mu jininmu yana da ƙarfin da koya aka haifi ɗa dole sai ya ɗebo zuri'a buzu ko da a ce ta yatsun hannu ne. Sai na ga baki ɗaya ba sa yanayi da ni. Wannan dalilin yasa na bi ta ɗakin na buɗe na shiga tare da ɗaukar madoki ne kanta. A zaune na same ta ta rabka uban tagumi, tana gani na ta miƙe da sauri tana ja da baya. Da na ga ta tsorata hakan yasa na tsare ta da tambayoyi waye uban Aisha da Hafsa, nan take ta shiga bani haƙuri. Bayan ta shaida min cewar wannan ƙaton arnan bokan nata shine ya sanadin zuwan su duniya. Ma'ana dai shine mahaifinsu ba ni ba. Kafin na yi wani yunƙuri, Allah ya bata sa'a ta shaƙa min wani abin tsafinta ba tare da na ankara ba. Tun daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, balle har na samu damar ɗaukar matakin da ya dace a kanta. Har na kwashe tsawon wannan shekarun ina kwance kamar gawa. Don haka ku gaya min, shin na yi kuskure akan hukuncin da na zartar a kanta ko kwa ban yi ba? Abi ya ƙare maganar yana share hawayen da ke zubo masa. Gabaki ɗaya mutanen da ke cikin falon shiru suka yi, aka rasa wanda zai iya cewa ƙala.
Akan al'amarin. Baka jin sautin komai face da kuka. Cikin tsananin fushi Baffa Abdul ya miƙe tare da ficiya daga falon, yana ƙwalawa securities ɗin da ke on duty kira. Kafin mace mai tun sun hallara gabansa. Cikin ɓacin rai ya kalle su ya ce, "Maza maza ku tattara mataccen da kuka kai mana ita biku, ku yi waje da ita. Daga yau ko da wasa kar ku ƙara barinta ta shigo gidan nan, don ba mu da wata alaƙa da ita." Cike da girmamawa suka amsa masa, sannan suka miƙe suka nufi ɗakin da Mano ya sa aka kai ta, suka tattaro ta suka yi waje da ita, sai kuka take yi. A wannan ranar sai da aka kwashe komai na ɗakin Ammi aka ƙone su gabaki ɗaya. Ranar Zainab ta ga gata da tarin soyayya da bata taɓa zaton za ta samu kamar ta ba. A wani katafaren ɗaki aka sauke ta. Aka sauƙi Umma da Baba a tuna su biyu. Ibrahim kuwa ɗaki guda aka bashi shi da Zara. Inda shi kuma Dr. Ahmad aka sauke shi a ɗakin Aman saboda ƙarancin ɗakunan da suka yi a ɗakin. Washe gari tun da sanyin safiya Dr. Ahmad ya wuce Kano saboda yanayin aikinsa. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin wani irin yanayi na farin ciki marar misali. Yau kwanan su 2 da zuwa gidan. A hankali ta miƙe tsaye tana kallon agogon bangon da ke ɗakin wanda ya nuna ƙarfe 5 daidai na yamma. Da sauri Zara ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka tare da wanke bakinta, ta fito bayan ta ɗauro alwala. Ƙaramin tawul ta ɗauro fari sol da shi, gashin kanta duk ya baje a saman kafaɗarta. Baki siɗik da shi gwanin ban sha'awa. Tsayawa ta cak, damuwa kwance a saman fuskarta saboda rashin isassun kayan da za ta sa a jikinta. Zama ta yi a bakin gadon da ke ɗakin, ta fashe da kuka marar sauti tare da sanya fuskarta tsakanin cinyoyinta. Har ya shigo ɗakin bata san ya shigo ba, sanye yake da ƙananan kaya black, kafaɗarsa rataye da system, ya isa inda take da sauri ya sa hannu ya ɗago ta. Sai a lokacin ya lura da cewa tawul ne a jikinta. Ganin yadda take kuka ne ya sa ya ɗora hannunsa a saman kafaɗinta ya jawo ta zuwa jikinsa, a lokaci guda kuma ya fara bubbuga bayanta kaɗan alamar rarrashi. Wannan lokacin ba zai iya tantance yanayin da yake ratsa shi a game da ita ba. Don haka ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa yana saurara yadda take ƙara narke masa. A hankali ya buɗe bakinsa wanda ya masa nauyi, cikin wata kasalalliyar murya da ba ta fita sosai ya ce, "Fatima." Wani yar ta ji a jikinta, don haka ta ƙara cusa kanta a cikin faffaɗan ƙirjinsa. Zaro ta yi daga jikinsa yana kallon idanunta ya ce, "Me ya faru kike kuka?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, a daidai lokacin hawaye suka sake zubo mata, ta ce, "Ba ni da kayan da zan saka." Murmushi ya saki mai ɗan sauti wanda ya sa ta ɗago fararen idanunta ta kalle shi. Gabaki ɗaya duk sai ta ji ta takura da yanda yake binta da wani ɗan banzan kallo kamar zai haɗiye ta. Miƙewa ya cikin takunsa na isa da ƙasaita ya isa inda akwatin kayansa suke. Wata maroon ɗin t-shirt ya zaro mata mai dogon hannu ya ce, "Oya, saka wannan. Mu gani kafin zuwa safiya, mu ga abin da Allah zai." Karɓa ta yi, ganin yana kallonta ya sa ta tura baki cikin shagwaɓa ta ce, "To ni ka tashi zan sa riga." Miƙewa ya daidai lokacin da aka fara kiran sallar magariba, sannan ya ce, "Gashi nan, zan fitar miki ma daga ɗakin gaba ɗaya. But make sure kin yi sallah, kin ji ko, kafin na dawo." Kai ta ɗaga masa sannan ya fita tana ɗaga masa hannu. A ranar Zara wunin ɗaki ta yi saboda rashin sanin kayan da za ta saka a jikinta. Ko dinner bata fita ta yi ba. Sosai rigar nashi ya mata yawa, musamman hannun rigar yanda ya shanye ta sosai. Da wani uban sharɓaɗa sharɓaɗan slippers da ta saka a ƙafarta duk sun mata yawa. Sai ce wani irin kyau, musamman yadda chocolate skin ɗinta ke wani irin shining, especially lips ɗinta da suka wani irin cikurkuɗi. Looking so masha Allah. Jallabiyan da ta cire tasa ta sa ta yi sallah har aka kira isha bai shigo ɗakin ba. Nan haka ta miƙe ta yi sallar isha, sannan ta tuɓe jallabiyar da ta jefa a saman basket ɗin wanki, ta zauna a bakin gadon. Tunani ta shiga yi kala-kala har ya shigo ɗakin again bata sani ba. Ledojin hannunsa ya ajiye a gefenta tare da ɗora hannayensa a saman laps ɗinta. Yana murmushi ya ce, "Fatima." Firgigit ta da daga duniyar tunanin da ta afka tare da takuri jikinta guri guda. Tana ɗan tura baki kaɗan, ledar ya buɗe ya fito da wani ƙaton milk ɗin hijab ya miƙa mata tare da miƙewa tsaye ya ce, "Tashi mai sallah." Za ta yi magana kenan ya ɗaga ta da kansa, hakan ya sa ta haɗiye maganar da ke ranta kawai ba tare da ta furta ba. Da kansa ya saka mata hijabi ɗin, kana ya shimfiɗa abin sallah suka yi raka'a biyu don nuna godiyarsu ga Ubangiji da ya nufa suka kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin mata da miji.
Sannan ya musu addu'o'i sosai. Leda da ke gabansa ya jawo zuwa gabanta. Naman kaza ne a ciki, sai kuma madarar shanu wadda daga gani ka san ba ta kwali ba ce ba. Ya buɗe bakin roban madarar ya miƙa mata, ba musu ta karɓa, don dama yunwa take ji sosai tunda bata samu ta fita ta yi dinner ba. A hankali ta fara sha har sai da ta kai fin rabin robar sannan ta ajiye. Kaɗan ta ci naman, ta miƙe ta nufi toilet ta sake yin brush tare da ɗaura alwala ta fito. Da idanu kawai yake binta har ta haura saman gado ta kwanta. A can ƙarshen gadon ta takure. Kwashe komai ya fita da su, sannan ya dawo ya je ya yi brush ya dawo ya fito. Wutar ɗakin ya kashe tare da hawa saman gadon ya kwanta. Daga can gefe shi ma. Sai da suka shafe mintuna 30 babu wanda ya magana, sannan ya murgina zuwa inda take ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Cikin sanyi murya ya fara magana a daidai kunnenta ya ce, "Fatima, ke ce mace ta farko da ta fara samun kusanci da zuciyata. Ba tun yau na so na gaya miki hakan ba. Lokaci ne ya hana ni samun wannan damar. Fatima, ke ce macen da ta fara tallafa min a lokacin da rayuwata take buƙatar taimako. Kin kular min da amanar da na baki ba tare da tsoro ko fargaba abin da mutane za su faɗa a kanki ba. Kin yi jarumta sosai wajen ganin na kuɓuta daga sharrin da maƙiyana suka ƙulla min. Wallahi wannan abin ya sa na ji a raina cewar ke ta musamman ce a cikin rayuwar Ibrahim Wajagal. I love you, Fatuma. I really love you with all my heart. Don Allah ki ci gaba da sona fiye da yanda kika sona a baya, saboda ke alkhairi ce ga rayuwata kuma ke garkuwa ce ga rayuwar Ibrahim." Kankame shi tai sosai a jikinta lokaci guda kuma ta saki wani marayan kuka marar sauti. Wani irin daɗi take ji a zuciyarta yana ƙara haɓaka tamkar wadda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Don haka ta ƙara shigewa jikinsa tana ƙara cikwikwiye shi. A hankali ta ji saukar lips ɗinsa a saman nata. Cikin dabara ya zura hannunsa ɗaya ya fara yawo da shi a ilahirin jikinta. Cikin dabara ya maida ita ƙasansa, still hannunsa na cikin rigar ta bai cire ba. Ganin rigar na neman zame masa katanga da muradinsa ne yasa ya fusge ta da ƙarfin tsiya ya jefar da ita ƙasa. Nan ya fara wasa da sassan ilahirin jikinta cikin ƙwarewa da tsantsar taka tsantsan, gabaki ɗayansu jikinsu rawa yake yi saboda rashin sabo. A hankali saƙonnin nasa ke kaiwa cikin ƙwaƙwalwarta. Hakan ne ya sa ta sakar masa jiki sosai saboda tana jin daɗin abubuwan da yake mata. Duk a tunaninta kuma iya hakan za a tsaya. Sai sa ta ƙara sakin jikinta ta lafiya a jikinsa tana karɓar saƙonnin da yake aika mata da su cikin tsantsar kulawa da ƙwarewa. Sai da ya gama shagaltar da ita da wasanni masu matuƙar tsayawa a zuciya, sannan ya soma ƙoƙarin isar da kansa gare ta. Cikin shauƙi tare da tsantsar muradi mai girman gaske. A lokacin ne ta fara tsorata, ta hau riƙe masa hannu tana kuka marar sauti. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa akai-akai kafin ya lumshe idanunsa, ya kai labbansa saman goshinta, ya manna mata wani irin kiss mai ƙarar gaske. Sannan ya gangaro da bakinsa kusa da kunnenta a hankali cikin murya ƙasa-ƙasa sosai ya ce, "Please ki tsaya. Allah ba zan miki da zafi ba." Bai jira cewa ta ba ya fara karanto addu'ar saduwa da iyali kafin ta yi wani yunƙuri ta ji shi har ya ɗauki hanyarsa cikin hikima da dabara. Kana kuma a hankali ya ƙara saka bakinsa cikin kunnenta. A sanyaye ya soma hura mata iskar bakinsa a kunnenta don ƙara son ɗauke hankalinta. A hankali ya ƙara gyarawa, ya buɗe ƙafafuwanta da kyau kafin ya sake yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa ya fara neman hanyar da zai. Duk yanda ya so ya ratsa ta sai abin ya faskara, don haka ya mai da hankalinsa wajen sucking boobs ɗinta da suke tsaye kyam da su kamar za su kai masa mari. Kuka ta fara yi sosai don har ga Allah ƙirjinta zafi yake yi mata. Cikin nutsuwa ya fara aika mata da saƙon da ya shallake shekarunta da kuma duk wata fahimta irin tata. Bata san sanda ta dinga tura masa su ba, tana wani ƙara babban gare masa. Tana tsaka da karɓar saƙon ta ji tamkar ana sanya reza ana yanka naman gabanta ne saboda azaba. Duk yanda ta so ta yi kuka, kasawa ta yi, don haka Wajagal ya mata aikin manyan maza da suka amsa sunansu maza. Bai sarara mata ba har sai da ya mai da ita cikakkiyar mace sannan ya sarara mata.
A wannan daren Zara ta ga tattali da soyayya marar misaltuwa, haka kuma juriyar da ta nuna masa ba ƙaramar kima hakan ya sake ƙara mata a idanunsa ba. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin nuna wa junansu wata irin sihirtacciyar soyayya. Sosai take girmama Umma fiye da yadda take mata a farko. Wannan dalilin yasa darajarta ta ƙara ƙaimi a idanun Ibrahim. Sosai ya maida hankalinsa akan karatunsa. Ranar wata Friday Ibrahim Buzu ya ce kowa ya shirya, za su yi masa wata 'yan rakiya, zai yi tafiya daga nan kuma bayan sun dawo zai tattara ya nasa ya nasa su koma ƙasarsu ta haihuwa. Sannan ya kalli Umma da Baba Atine ya ce kuma ku shirya, in ya so daga can sai a wuce da ku a mai da ku gida. Godiya suka yi masa sannan suka koma ɗaki suka shirya tsaf. Sai wajen ƙarfe 11 suka gama shiryawa suka nufi filin jirgin da ke cikin Filatu inda private jet ɗinsu da suka zo da shi tun daga Nijar yake. Suka shiga sannan jirgin ya ɗaga. Tafiyar awa 1 suka yi suka iso cikin jihar Adamawa. Take gaban Umma ya shiga bugawa da bala'in ƙarfi, musamman da idanuwanta suka yi arba da wasu abubuwan nan take take ji a jikinta cewar tabbas abin da take gudu ne yake dab da faruwa. Ba jimawa wasu baƙaƙen motoci suka iso suka kwashe su cikin jerin gwano gwanin ban sha'awa. Ba su dire su a ko'ina ba sai a cikin masarautar ta birnin Yola. A wannan karan numfashin Umma ne ya fara barazanar ɗaukewa, ganin haka yasa Baba Atine ta yi saurin damƙe hannunta cikin nata ta jijjiga ta. Kai da ganin yanayin masarautar za ka fahimci cewar an matuƙar gyara ta irin gyara wanda ya fi kama da na musamman. Motocin na tsayawa wani matashi ya nufo gurin sanye yake da kaya na sarauta wanda akalla shekarunsa ba za su gaza 50 a duniya ba. Fadawa ne a zagaye da shi suna jera masa kirari tamkar za a baki. Aman ne ya fara sakowa sannan Ibrahim wanda hannunsa ke cikin na Aman shi ma ya sako. Tsayawa mutumin ya cak tare da zuba wa Ibrahim idanu yana kallonsa kamar yadda Ibrahim ɗin shi ma yake kallonsa. Sai a lokacin Umma ta fito Baba Atine na riƙe da hannunta ita ma. Nan fa aka fara kallon kallo a tsakanin Umma da wannan matashin. Kasa ƙarasawa ya gare ta sai kawai ya durƙushe a gurin yana dafa da ƙirjinsa. Da wani irin gudu Umma ta isa gare shi sai dai har lokacin ta kasa kai hannunta jikinsa. Ƙurawa junansu idanu suka yi tsakanin Umma da Prince Abdul Lamido. Lokaci guda kuma suka saki kuka a duk a tare. Sai da suka yi mai isassu sannan Yarima Abdul ya tsagaita da zubar da hawayen da yake ya ce ina kika shiga tsawon wannan shekarun kika bar ni da kewaki. Ina ɗana Khalil yake? Yi huriya ya maganar bakinsa yana wani irin karkarwa. Umma bata iya magana ba illa nuni da ta yi masa da inda su Aman ke tsaye. Da sauri ya miƙe tsaye cikin takunsa irin na zallar takama da sarauta ya isa inda su Aman ke tsaye, sai dai kallo ɗaya wa Ibrahim ya gane shi ne ɗansa saboda tasirin jini. Don haka ya fusgo shi ya rungume shi da wani irin ƙarfi yana mai tsananta kukansa. Kai tsaye gidan sarautar suka shiga, sai dai kafin ka ce mai tuni gidan ya kacame da farin cikin dawowar Prince Khalil Lamido. A lokacin da kowa ya cire rai da haka. A wannan rana Ibrahim ya ga gata marar misaltuwa wanda yake jin a ransa ya yi kewar danginsa tsawon shekarun da ya kwashe baya tare da su. Ashe dama haka yake da dangi bai sani ba, haka gidan sarautar ya karaɗe da labarin dawowar Prince Khalil. Baƙi iri-iri haka suka dinga zuwa ganinsa shi da ummansa har dare ya fara yi. Tarba ta musamman aka yi wa ahalin Ibrahim Buzu wanda baki ba zai iya ba da misali ba. Masu sauraro bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.